Tsaro kuma mai girma gwamna ya ce ba zai sasanci ɗan ta'adda ba. Sannan tambayar da nake so kuma aure mai, shin wannan sasancin da kuke ta kullantawa kuna ce an samu tsaro a jihar Katsina, an samu tsaro a jihar Katsina, shin mai girma gwamna ne ya tare wancan alƙawarin nashi na ba zai sasanci da 'yan ta'adda ba, ko al'ummar gari da karin kansu suka ga suna buƙatar zaman lafiya, gwamnati ta gaza, suka zo suka nemo 'yan ta'addan nan suka zauna suka yi sulhu da su domin su zauna lafiya, su noma, su sami ingantaccen rayuwa a tsakanin su, tunda gwamnati ta yi watsi da su? Tunda ai a lokacin tun ana kisa, ka ji kai da ke cikin birni zanne inda kake ɗan jin tsaro ya goma, tun abin na damun ka, sai ka kai ga ana kashe 10 abin na damun ka. Idan aka kashe 20, 15 ba ruwanka, saboda abin ya zama ruwan dare. Shin wannan abin ne suka ga ya ishe su, gwamnati ta kasa kawo musu tsaro, sai ga cewa bari su haɗu su da kuɗaɗen nan su samu tsaro domin su zauna lafiya, ko a'a ita wannan gwamnatin cewa da ta ce ba ta sasanci da su, sana ta dawo kuma ta ga ya dace ta sasancin da su domin talaka ya zauna lafiya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A masu bibiyar shafin mu na yanar gizo, barkamu da sake saduwa a cikin wani shiri na musamman wanda zai tattauna akan al'amuran da suka shafi a siyasa, musamman ta jihar Katsina. A cikin tattaunawar tamu akwai baki wanda suke da ra'ayoyi mabambanta daga jam'iyyu daban-daban. A yanzu za mu gabatar da su domin ku ji daga gare su. Daga ɓangaren hannuna na dama akwai
Akwai Yusuf Ahmed, wanda aka yi sani da PSP, a tsohon shugaban APC a gyara a tsohon gwamnati ta gabata.
Sai kuma
Akwai Murtala Kadar mai sai da mota, legal advisor PDP Katsina Local Government, financial secretary, tsohon financial secretary na PDP.
Na sai kuma
Honorable Sada Bujawa, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina akan kafafen sadarwa.
Honorable Nura Abdullahi, shugaban jam'iyyar APM da ke jihar Katsina.
Sai ni ga Zaharaddin Ishaq Abubakar, wanda zan gabatar muku da shi wannan shiri, muke cewa ku kasance tare da mu domin gani da tattauna za ta To, a cikin shirin namu za mu fara da mai bawa gona, mai taimaka ma gona na musamman akan abin da ya shafi kafafen yaɗa labarai, wato Sada Sanusi Gujawa.
Ta haɗari.
A honorable, muna maka barka da shigowa, sannan kuma muna so mu ji wani tsokaci game da abin da ya shafi musamman a wata kyauta ta girmamawa da aka yi wa gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, a cikin satin da ya gabata, wanda kuma ake ganin ta jawo wani cece kuce, wasu na ganin cancanta an wasu na ganin ai bai ma cancanta ba, jihar ma Katsina tana da ƙalubale akan ilimi. A honorable, me za ka ce game da shi wannan?
A har Zarabina, kamar yadda kai magana, a ita wannan lambar girmamawa kusan ina ita maka tarihi ne maimaita kanshi a jihar Katsina akan mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda. Idan baka manta ba, an yi lokacin da mai girma gwamna ya kasance a shugaban karamar hukumar Charanchi, wanda a daidai wannan lokacin, duba da la'akari da irin jajircewa ta mai girma gwamna da kuma kamanta gaskiya akan gudanar da ayyukan alkhairi ga mutanen karamar hukumar Charanchi, wannan ne ya ba shi dama ya zama zakaran gwajin dahi ɗaya tilo daga cikin ƙananan hukumomi 774 na ƙasar nan wanda ya samu damar samun ainihin lambar gwarzon shekara na cikin shugabannin ƙananan hukumomi, wanda mai girma shugaban ƙasa na wannan lokacin a Olusegun Obasanjo ya zo ya taka har ƙaramar hukumar Charanchi a wurin katafaren ginin a asibitin nan ta kwana ta ƙaramar hukumar Charanchi, wanda mai girma gwamna Malam Dikko Radda a lokacin na wanda ake cewa Dikko ɗan amana ya samu gina. Wannan ne ya ba da dama aka ba shi wannan lambar girmamawa. So wannan tarihi ne maimaita kanshi. Idan ka dubi a yanayi da mai girma gwamna ya sami ilimi na jihar Katsina da kuma yanayin yadda ya haɓaka harkar ilimi, kama daga ɗauka na malaman makaranta, wanda a karan farko a tarihin jihar Katsina mai girma gwamna ya ɗauki malaman makaranta sama da 7,000 a wannan jihar tamu ta Katsina, kuma 'ya'ya ne 'yan asalin jihar Katsina waɗanda kuma aka tura su makarantu daban-daban da ke cikin jihar nan ta Katsina ba tare da nuna bambancin yanki ko ƙabila ba ko addini ko al'ada ba, wanda an raba su makarantu daban-daban na jihar nan domin su je su koya ma 'ya'yan talakawan jihar Katsina. A bugu da ƙari kuma, idan ka dawo a ɓangaren gyara da ginawa na makarantun primary da secondary school, za ka ga cewa an samar da makarantun secondary school sabbi waɗanda aka gina kusan sama da 100 da wani abu. An kuma gina An kuma gina tare da gyara ɗaruruwan azuzuwa a wannan jiha ta ta Katsina a lokacin mulkin mai girma gwamnan jihar Katsina. An samar da yanayi na ƙarin girma ga malaman makaranta duk a ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar. Sannan kuma an samar da kyautata yanayi na koyo da koyarwa, kama daga samar da ainihin kayayyakin koyo da koyarwa ga malamai da ɗalibai, da kuma ainihin bayar da horo na sanin makaman aiki ga malaman makaranta da ke wannan jiha tamu ta Katsina. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya sanya a ita ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ta ga cancantar mai girma gwamnan jihar Katsina na ta karrama shi. Domin an ce Hausa sun ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Wannan ya ba mai girma gwamna dama, kasanto shi na tsohon malamin makaranta, wannan ne ya ba shi dama wannan abun ya shiga a zuciyar shi. Kuma ina son ka sani, ba ɓangaren ilimin firamare da sakandare ba ne ba kawai mai girma gwamna ya ciri tuta. Idan ka dawo daga zuwan shi, ya samu nasarar ainihin kallon ita hukumar ilimi, inda ya raba wannan, ya ƙirƙiri ma'aikatu guda biyu. Ya ƙirƙiri ma'aikatar ɓangaren ilimi mai zurfi da kuma makarantun koyar da sana'o'in hannu, ya yi masu ma'aikata ta musamman. Sannan kuma ya ɗauki ɓangaren ilimin firamare da sakandare, a nan ma ya masu ma'aikata ta musamman. To idan ka dawo a ɓangaren ilimi mai zurfi, za ka ga cewa akwai ɗumbin bashin kuɗaɗen tallafin ƙaro karatu wanda ake ce masu scholarship, wanda ya tadda, wanda daga zuwan shi an samu nasarar yin clearing wannan ɗumbin kuɗaɗe, an biya. Sannan kuma an samu nasarar fitar da 'ya'yan talakawan jihar Katsina, inda aka kai su ƙasashen waje, inda za su karanta a ainihin artificial intelligence, biotechnology da kuma ainihin medicine, wanda ba ƙaramin gagarumin nasara ba ce ba, wanda dukkan yaran nan da aka fitar 'ya'ya ne na talakawan jihar Katsina waɗanda suka samu yin primary da secondary school na gwamnati, kuma wanda suke a cikin wannan jihar ta Katsina.
So a gefe guda wasu suna kallon cewa kamar abin da ake faɗi daban, abin da kuma yake a zahiri daban. A duba da cewa an samu gibi a jarabawan da suka gabata na NECO, cewa kusan jihar Katsina ita ce kusan 32 a koma baya, sannan kuma gefe guda ga jami'ar Umaru Musa cikin ƙalubale, amma kuma sai ga shi wannan lambar yabo ta fita, wanda wasu ke ganin kamar an yi amfani da kuɗi ne kawai an sai.
Ai zarin ne, ai abin ba dabo ba ne ba. A da mai girma gwamna da masu wannan ƙalubale, ai dukkan su an yi lokacin da suka yi shugabancin ƙananan hukumomi. In ka ɗauki a tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, wanda kusan shi ne ya fito yin wannan magana, an yi lokacin da ya zama kwamishinan ilimi a wannan jihar tamu ta Katsina. An yi lokacin da ya kasance shugaban riko na ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Saboda haka sai ka ɗauka ka ga da abin da aka yi a lokacin da yake ma'aikatar ilimi, wanda kusan ina iya ce maka ita gwamnatin ta wancan lokacin gwamnati ce wadda take da tsare-tsare da manufofi wanda ba zai iya bugun gaba ba ya ce shi ne ɗaya tilo ya zo da wasu tsare-tsare waɗanda suka haɓaka ilimin jihar Katsina. A in ma an samu wani abu daga ɓangaren shi, kila sai dai a ce an samu akasin ci gaba na wanda shi mai girma a Alhaji Umar Musa Yar'adua ya tsara ma gwamnatin shi, domin ita gwamnatin shugaba Umar Musa Yar'adua, za ka ga cewa a wannan lokacin za ka ga cewa babu wani ɓangare ko wata ma'aikata wadda babu blueprint ɗin da aka zo da shi wanda ba a samu gabatar da ko kuma aiwatar da shi ba 100%. In banda in ka ɗauki a jagoranci na ita ma'aikatar ilimin a wancan lokacin, sakamakon rashin samun natsuwa da sakewa daga ainihin shugabannin makarantu ko kuma su waɗanda suke da ruwa da tsaki a harkar ilimi, wanda suke ganin wanda aka samu wasu tsaikwace-tsaikwace sakamakon ina iya ce maka a samun yanayi na yadda za su saki jiki su iya tunkara shi da abubuwan da suke ganin su ne ya kamata a kawo. Sannan kuma in ka ɗauka a lokacin da ya shugabanci ita waccan ƙaramar hukuma ta Ɗan Musa, a lokacin a matsayin shugaban riko na ƙaramar hukumar Ɗan Musa, sai ka ɗauko me yayi a wancan lokacin, limanin duk ɗaya a lokacin. Saboda haka kaga wannan wani abu ne na ganin cewa Malam Dikko Radda matsayin shi na wanda suka shiga takarar neman jam'iyyar APC ta tsaida su takara tare, wanda Allah ya ba Malam Dikko Radda nasara, wanda kuma ya ƙi yarda da wannan nasarar, dole za a samu bita da kulli kala-kala na ganin cewa a yadda za a ya fito da wasu abubuwa na ainihin cikas ga Ita gwamnati, amma ai al'ummar da ke jihar Katsina su ne wakilansu suka fitar da ayyukan nan ƙarara, kuma abin nan ya bayyana ƙarara. Ita kuma hukumar ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ta dubi, ai ba Malam Dikko Raɗa ba ne ba kaɗai gwamna a wannan ƙasai. Saboda haka me yasa ya ta ɗauko Malam Dikko Raɗa ta bashi? In an ce yanzu sai aka yi wancan karan lokacin da yake shugaban ƙaramar hukumar Charanchi, shi ma dai sai Obasanjo, shugaban Obasanjo aka shugaban ƙaramar hukuma ya ba kuɗi, ko ya abin yake? Shine tambayar da nake da ita ga masu wannan tunani.
Alhamdulillah, bari in karkata akalan tambayar nawa ga Alhaji Nura Abdullahi Rimi, a tsohon shugaban jam'iyya, sabuwar jam'iyya ta Wato jam'iyya tana cikin jam'iyyoyin da hukumar zaɓe ta tabbatar da su a matsayin jam'iyya wadda kuma ake ganin za ta taka rawa.
A'a, ba sabuwar ba.
A ga cikin shirin namu, Alhaji Abdullahi Rimi, ban san wani irin tsokaci za ka yi game da shi wannan ba.
Kamar yadda mai ba gwamna shawara ko kuma mataimaki na musamman ya magana, shi kullum za ka yi magana, in ka ga rauni na, to ka ɗauko cewa mene jiya daidai da abin da legal advisor na PDP ke yi a yau. Kusan duk masu maganganu a kan raunin ita wannan gwamnati a wajen ilimi, shi wanda ke magana kan a watan da aka mai girma gwamna daga 23 zuwa 2007 shi ne mutumin da ya lalata ilimin jihar Katsina, wanda ya kashe boarding school na jihar Katsina in ba sa ne ba. Daga nan ilimin jihar Katsina ba mu ƙara samun ci gaba ba sai kuma baya. Dalilai na su ne ɗaya, biyu. A wannan lokaci shi tunanin shi ya gushe, bai tare da hankalin shi, har ya taka wannan rawan matsayin shi wanda yake a kwamishinan ilimi, kuma wanda yake tsohon malamin makaranta kuma dakta, bai shimfiɗa a kan irin wannan ba wadda za a tashi akan wani maudu'i in an zo. Sai yanzu bayan ya bar gurin yake ganin kasawa wani ko raunin wani, bayan dukkan wanda zai samu rauni shine mutum na farko wanda ya yi mikin nan, wanda har yanzu ba a warke ba. Dalilin mara zahar shi karrama Malam Dikko Umar Radda da hukumar ilimi ta jihar Katsina da ɗauke shi kai hukumar ilimi ta ƙasa, an yi ne bisa ya cancanta. An kalli yadda yake biye da makarantun firamare na jihar Katsina. In ka ce mazaɓa mazaɓa 361 jihar Katsina, babu wata da za ka leƙa inda ita wannan gwamnati ba ta yi wani abin da ya kamata a yaba. In ka ɗauko secondary school ɗin da ke wannan jihar, wannan jihar tamu, local government 34, ita ma haka. A wajen maganar jarabawa da duk za a yi magana, shi ya kamata ya shigo ya ba da gudunmuwar shi. Ita jarabawa da aka samu matsala kanta, abu biyu faru. Na farko, su shi kwamishinan ilimi tsoho wanda kuma ke kalubalanta wannan gwamnatin, 95% duk principal ɗin da ke jihar nan ya rashi. Kuma zai yi amfani da wannan damar ko dan ya zama sabata ga wannan gwamnati. Dalili, akwai inda akwai ma mata aure cikin gidansu, akwai ƴaƴansu, akwai yaransu, akwai barorinsu, wanda in kana da alaƙa da shi yanzu a lokacin da yake kana iya kai ni a cire PSP, ko da dokta ne ke koyarwa a firamare, a mai head masa a firamare saboda biyan buƙatar kansu, ba wai don jagorancin al'umma ba. To kamar yadda ya koma baya yanzu ya laɓe yake cinno wannan ya cinno wannan a maganar ilimi ke. In kace wajen maganar tsaro, an waye gari a jihar Katsina shi ne chairman na tsaro a jihar Katsina. Ƙaramar hukumar shi ta haihuwa ta zama kamar Bagadaza, duk wanda ya kare ₦1,000 bai iya kwana garin nan, sai dai ya dawo Dutsen Ma. A nan ma duk wanda duk ke da za a yi komo Katsina wasu suke Kano, wanda wannan matsalar shi ya santa, da shi aka asasa ta, ya kuma kasa kare kanshi ya kare jihar, domin da mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ba shi chairman na kwamitin tsaro, babu wata rawar da ya taka. To da ana ba shawara ko ana gaya mai gaskiya, ya shiru, ya sa wa bishin zani, ya daina faɗin raunin gwamnati, ko da yake ba a kada ta gaban sa da koka ba ta yi.
A kai maganar cewa kusan kashi 90 na shugabannin makarantu kamar suna da kusanci na kusa-kusa ko yaran shi ne. A A matsayin shi wanda bai cikin gwamnati a yanzu. A gefe guda kuma banga kamar malaman makarantun kusan su ne suka raka gwamna har Abuja, suka yi ta murna da samun shi wannan award. So ina tunanin idan kamar har yaro zai zama yana ɓangare guda a wani wanda ke adawa, ai ba zai wannan murna din.
Akwai dalili a zai zaharbi, ai dole an ce ko cikin ido ta zau. Dalili, a cikin malaman makarantar nan wanda suka duba suka ƙoƙarin Malam Dikko da cancantar shi, suka tantance shi, suka miƙa a magana ce ta aiki na ofis da magana aiki na ƙungiya, ko ba ka so dole ka yi.
A bisa al'ada ba a saba jin wanda ke wata jam'iyya ya zo yana kare gwamnati mai ci ba. Kai kana shugaban jam'iyya, wata jam'iyya daban wacce ba ta da gwamnati, sannan kuma ka zo kana kare, kana kuma goyon baya na ita gwamnati mai ci. A wasu za su ga kaman kila ko sayan ka aka yi ko kuma wani abu mai kama da haka.
Dan kai haka ko da tambaya ce zan in faɗi abin da ke zuciya ta, jama'a su al'umma su fahimta, ga sai su kuma na da akwai dalilai a shekaru na na haihuwa da kuma matsayina na ɗan jihar Katsina kuma ɗan ƙaramar hukumar ina wata yi kullum ci gaban jihar Katsina nake so da kuma ƙasa ta Najeriya. To abubuwan da na gani a wannan gwamnatin na tafiya, dole ne ka yaba gwamnatin, ko da ni na nemi gwamnan nan Malam Dikko ya kada ni. To bisa ƙoƙarin shi na gina ƙasa, raya ilimi, ba da gudunmawa a fannin lafiya. To ni in dai yana da kishin jihar Katsina, ya zama wajibi in zo in ba da shawarwari da kuma dukkan sa a gwamnati bai kamata a bari a raunana ta ba, saboda ni ma Allah ya kawo mani lokaci na in zan zama tuna da takarar nan, ina iya zama gwamnan nan, ina neman shawarar tsayin gwamnonin da sauran duk masu kishin jihar. Shi ne dalilai na zuwa wannan kafar watsa labarai mai albarka in ba da gudunmawa ta da kuma kare manufofin gwamnati na ci gaba. Ba na goyi bayan ta ba ne ba, a'a, ina goyon bayan ta ne tare da abubuwan da ta asasa zuwa ga 'ya'yanmu da jikokinmu da kuma ƙannenmu da ke tasa.
Abin da ya shafi ilimi, shi lamba ta yabo ta ilimi, idan kana shugaba lambobi sai ka tafi da ganin su. Amma kamar yanzu mu, kamar yadda waccan magana wanda tsohon sakataren gwamnati ya ake cewa ba mu mun zo mu ne koma baya, sadda aka zo a cikin jihohin Katsina wurin laiko ne ko mu ne koma baya. Me ya mai damu wannan baya? Tambayar da zan yi kenan. Shi ga SA na gwamnati nake wannan tambayar, me abin da ya mai damu baya idan muna da ingantaccen ilimi, yadda ake cewa Katsina gidan ilimi ce, gidan mene ne, me abin da ya mai damu baya ga wannan? Eh, sannan da ake maganar tsaro kuma, mai girma gwamna ya ce ba zai sasanci ɗan ta'adda ba. Sannan tambayar da nake so kuma aure mai, shin wannan sasancin da kuke ta kullantawa kuna ce an samu tsaro a jihar Katsina, an samu tsaro a jihar Katsina, shin mai girma gwamna ne ya tare wancan alƙawarin nashi na ba zai sasanci da 'yan ta'adda ba? Ko al'ummar gari da karin kansa da suna buƙatar zaman lafiya, gwamnati ta gaza, suka zo suka nemo 'yan ta'addan nan suka zauna suka yi sulhu da su domin su zauna lafiya, su noma, su sami ingantaccen rayuwa tsakanin su, tunda gwamnati ta yi watsi da su? Tunda ai a lokacin tun ana kisa ka ji kai da ke cikin birni zanne inda kake ɗan jin tsaro ya goma, tun abin na damun ka, sai ka kai ga ana kashe 10 abin na damun ka, idan aka kashe 20, 15 ba ruwanka, saboda abin ya zama ruwan dare. Shin wannan abin ne suka ga ya ishe su, gwamnati ta kasa kawo musu tsaro, sai ga cewa bari su haɗu su da kuɗaɗen nan su samu tsaro domin su zauna lafiya? Ko a'a, ita wannan gwamnatin cewa da ta ce ba ta sasanci da su, sana ta dawo kuma ta ga ya dace ta sasancin da su domin talaka ya zauna lafiya.